بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 28 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan uku miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 137 cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga tafsiri, akwai ta'aziyya da muke gabatarwa ta rasuwar mahaifin Alhaji Imran mai alwabil, kuma kakan Malam Abdullahi Disu, waɗanda muke tare da sunan ko da yaushe muna karatu. Allah yi wa mahaifin shi Malam Imran rasuwa a daren jiya, aka yi jana'izarsa a yau. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kinsa wa makusantansa da masoyansa da danginsa haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya sa aljanna ce makomarsa da sauran musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Kafin mu shiga, har ila yau akwai wanda ya rubuto wata tambaya wadda muke ganin tana da alaka da tafsirin ayoyin da muka yi na baya. Ita ce game da hadisin da Imam Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmidhi da Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i cikin As-Sunan al-Kubra da malamai da dama sun rawaito shi. Hadisi ne mashhuri, yana cikin hadisai guda 40 wanda al-Imam an-Nawawi ya sa a cikin littafinsa al-Arba'una hadithan, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, a zuwa ƙarshen hadisi. Yana cewa a can baya a tafsirin waɗancan ayoyi da muka gabatar, mun yi maganar cewa ba inda musulunci ya yi umarnin a farma wani da yaƙi kawai don ba musulmi ba ne, sai dai idan shi ya yi tsokana, ya ɗauko wasu matakai na ganin ya ga bayan musulunci ko ya karya musulmi ko ya kawo musu hari, to anan musulmi suna da damar su tashi domin su kare addininsu, su kare rayuwarsu, su kare dukiyoyinsu. Ce wannan sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka ta nuna, muka kuma faɗi maganganun malamai dangane da wannan. To shine yake cewa waccan bayanin da muka yi Duk da ba wai bayani na ba ne ni, bayanin abin da malamai suka faɗa ne. A lokacin na karanta maganar Ibn Taymiyyah, musamman almajirinsa Ibn al-Qayyim, a cikin littafinsa Hidayatul Hayara da kuma littafinsa Ahkamu Ahli Dhimma. To wani hadisi, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wani hadisi ƙungiyoyi biyu na mutane sun masa mummunar fahimta, sun zalunci wannan hadisi. Ƙungiya ta farko su ne waɗanda suka ƙaryata hadisin, suka ce ƙarya ne, annabi bai faɗa ba. Ƙungiya ta farko su ne waɗanda suka ƙaryata wannan hadisi, suka ce samsam annabi bai faɗe shi ba, kuma ƙarya aka yi wa annabi, domin ya za a yi annabi ya ce an umarce shi ya yaƙi mutane har sai sun faɗi kalmar shahada? Suka ce don haka wannan maganar ƙarya ce, ba hadisin manzon Allah ba ne. Ƙungiya ta biyu su ne waɗanda suka ce wannan hadisin yana nuna cewa dole ne musulmi su tashi su yi ta yaƙar duk wanda ba musulmi ba har sai ya yi kalmar shahada. To duka waɗannan ƙungiyoyi guda biyu sun yi wa hadisin mummunar fahimta kuma sun zalunci wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu maganar cewa annabi bai faɗa ba, wannan ba a gina ta akan doron dalili ba, saboda ba haka kawai ake cewa annabi bai faɗi magana ba, sai da wasu dalilai waɗanda malamai suka shimfiɗa. Akwai ƙa'idoji waɗanda a ƙarƙashin waɗannan ƙa'idoji ake yanke hukunci akan kowane hadisi cewa ya inganta ko bai inganta ba. Malaman musulunci na farko waɗanda suka tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya taɓa sukan wannan hadisi da cewa bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka kawai mutum ya zo saboda mummunar fahimtar da yawa hadisin ya ƙaryata shi, to wannan ƙofa buɗe ƙofa ce ga dukkan wani wanda bai gane hadisi bai ce ƙarya ne. Shikenan kowa aka faɗa masa hadisin manzon Allah in bai gane ba ko bai daidai da son zuciyarsa ba, shikenan yana da bakin ya ce ƙarya ne, shikenan kuma sai a yadda akan ƙarya ne. Ba haka ba ne. Ba a cewa hadisi bai inganta ba ko mai rauni ne ko hadisin ƙarya ne sai a bisa wasu dalilai waɗanda malamai suka shimfiɗa, suka yi bayanin su tun sama da shekara 1000, suna nan kuma a rubuce. Saboda haka wannan magana ce ta waɗanda daman sun saba soke hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san ransu. A ƙungiya ta biyu masu cewa hadisin yana nuna cewa a yaƙi kowa in dai ba musulmi ba ne har sai ya faɗi kalmar shahada, su ma wannan ba su fahimci hadisin ba. Hadisin baya nufin cewa an umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi kowane wanda ba musulmi ba har sai ya faɗi kalmar shahada. Wannan ya saba wa nassi, ya saba wa ijma'i, ya saba wa sirar annabi sallallahu alaihi wasallam ita kanta, ya saba wa nassi, domin nusus da yawa sun zo sun yi magana akan zaman lafiya da waɗanda ba musulmi ba, matuƙar dai ba su tsokane ko ba su hana ku addinin ko ba su yaƙe ko ba su fitar da ku da gidaddajin ku ba. Illa alladhina ahadtum min al-mushrikeena thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ire-iren waɗannan nusus suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani waɗanda suka yi kira zuwa ga zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, matuƙar dai waɗanda ba musulmi ɗin ba ba su tasarwa musulmi da faɗa ba da yaƙi ba da ƙoƙarin murƙushe su ko kuma ganin bayan addininsu. Saboda ka kaga a ce wannan hadisi yana nuna cewa a yaƙi duk wanda ba musulmi ba har sai ya yi kalmar shahada, ya warware waɗannan nassi, sannan ya warware ijma'i. Babu wani cikin malaman musulunci na farko ko na ƙarshe da ya taɓa cewa a yaƙi duk wanda ba musulmi ba sai ya faɗi kalmar shahada, babu shi. Saboda babu tilastawa a cikin addini. Allah ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin lasta alaihim bimusaytir. Ayoyi da yawa suna nuna cewa Allah subhanahu wataala bai dora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba nauyin cewa sai ya tilasta wa mutane Sai sun yi imani. Kuma wannan ya saba wa sunnar Allah subhanahu wataala ta halittarsa. Allah subhanahu wataala ya ce ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Yawancin mutane duk yadda kai kwaɗayin su musulunta ba za su musulunta ba. Haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma a ce Allah ya ɗora masa shi da al'ummarsa cewa su ta yakar mutane har sai sun faɗi kalmar shahada. Saboda babu wani malami da ya taɓa fassara hadisin ko ya taɓa faɗar wannan ma'anar. Kaga wani ya zo ya fahimce ta a haka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa an umarce shi ta yaƙi, yayi ta yaƙi har sai mutane sun musulunta sannan ya ƙyale su. Wannan ya saba wa sirarsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da mushrikai, bai karya sulhun ba sai da su suka karya sulhun. Sulhul Hudaybiyya da aka yi, za a ajiye yaƙi tsakaninsa da su, da daman su suka riƙa kawo masa hare-hare har gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da su akan za a ajiye yaƙi tsakanin su tsawon shekara 10. Annabi bai taɓa wani daga cikin su ba, duk da cewa ga yadda sulhun ya kasance bai yi wa wasu daga cikin sahabbai daɗi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su yi haƙuri, akwai hikima ta Ubangiji a cikin wannan. Ƙarshe musulmi su za su yi nasara, ko da kuwa a zahirin sulhun yana nuna cewa akwai cin dunduniya a cikinsa. Ƙarshe sai da su suka karya wannan alkawari, suka fara yaƙar taimakawa a yaƙi ƙabilar Khuza'a waɗanda suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka taimaka ƙabilar Bani Bakr suka yaƙi ƙabilar Khuza'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yaƙe su. Sannan a cikin garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwansa Madina ya samu ƙabilun Yahudawa, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, da duk ƙabilu ne na Yahudawa suna kan addinin su na Yahudanci. Annabi ya yi yarjejeniyar zaman lafiya da su, za su ci gaba da addinin su ba tsangwama, su ba kuma kar su tsangwama musulmi. Annabi bai yaƙe su ba sai da suka karya wannan alkawari, suka ci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, suka haɗa kai da maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na mushrikan Larabawa akan yadda za a ga ƙarshen Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da daularsa ta musulunci. A lokacin da ya yaƙi dukkan waɗannan ƙabilu kamar yadda muka yi bayani a darasinmu na baya. Saboda haka a Madina akwai Yahudawa, a Madina akwai mushrikai waɗanda ba su yi imani ba. Ba duka Madinan ce ai ta musulunta ba, ko wanda ba su musulunta ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yaƙe su har sai sun faɗi kalmar shahada. Saboda haka kaga ya saba wa nassi, ya saba wa ijma'i wannan fahimtar, sannan kuma ta saba wa sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi abin da yake cewa wannan hadisi yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙi, wato ya yaƙi waɗanda yake yaƙa har zuwa lokacin da su yi kalmar shahada. Wato ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gayar da yaƙinsa zai taƙaita, wato ko da mutane, ko da mushrikai, ko da abokan faɗa sun tsokano ka ana yaƙi tsakaninka da su, da zarar suka faɗi kalmar shahada shikenan dole yaƙin ya dakata, bai halatta ka ci gaba da yaƙarsu ba. Wannan shine abin da hadisin yake nunawa. Umira bil qital ila hadhihi al ghaya wa lam yu'mar an yuqatila kull an-nas hatta yasila ila hadhihi al ghaya. An umarce shi ne idan yana yaƙar waɗanda yake yaƙa, dan watakila a fahimci kamar cewa idan ana yaƙi tsakanin waɗanda ba musulmi ba da waɗanda suke musulmi, bayan yaƙin ya haɗu, an abin dalilin, an samu dalilin yaƙin, to sai waɗannan da ba musulmin ba sai suka yi kalmar shahada. Wani na iya cewa kalmar shahada su ba za ta sa a dakatar da yaƙi ba, za a ci gaba da yaƙi sai an cinye su, an kama su, an kashe na kashewa, an ribaci na ribata. Wani na iya faɗar haka. To musulunci sai nuna a'a, da zarar suka ce la ilaha illallah shikenan, ka yadda da wannan magana tasu, kuma wannan magana tasu ta tsare musu jininsu, ba za a ƙara taɓa su ba. Wannan shine abin da hadisin yake magana. Sannan kalmar annas, umirtu an uqatila annas, shin tana nufin kullun nas? A larabci ko a ka'idoji na usulul arabiyya da usulul fiqh, muna da abin da ake cewa al'am alladhi urida bihi al-khusus ko kuma al'amul makhsus. Akwai al'amul makhsus, akwai nassin da zai zo am ne ya gama kowa da kowa, amma kuma daga baya a fitar da wasu mutane daga ciki. Wannan shine al'am al-makhsus. Akwai al'am alladhi urida bihi al-khusus, Akwai wanda shi a zahirinsa yana nuna gamewa, amma tun farko ba hakan ake nufi ba, ana nufin wasu ba ana nufin duka ba. Yanzu ka ɗauki faɗar Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Alladhina qala lahumun nas, waɗanda mutane suka ce musu inna an-nasa qad jama'u lakum, lalle wasu mutane sun haɗa muku gangami, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana, sai wannan ya ƙara musu imani, wa qalu hasbunallah, suka ce Allah ya isan mana, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro Allah subhanahu wataala. Kaga a nan Allah ya faɗi kalmar annas har sau biyu. Alladhina qala lahumun nas, akwai waɗanda suka yi magana Allah ya ce da su annas, akwai kuma waɗanda suka haɗu, akwai kuma waɗanda aka haɗu a kansu. Alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum, akwai masu maganar su ne annas na farko, akwai waɗanda suke cikin damirin qala lahum, annas ɗin sun gaya ma wasu me wasu annas ɗin, sannan kuma akwai wasu annas ɗin da aka yi wa taron dangi. Kaga annas uku ne, kowace kuma kalmar annas annas Allah ya faɗa, alladhina qala lahumun nas. To kaga in ka ce annas yana nufin kowa, tabbas a cikin wannan nassin an san akwai waɗanda suka yi gangami, akwai waɗanda aka yi gangami a kansu, akwai kuma waɗanda suka zo suna maganar. To amma kuma gashi Allah ya faɗa annas annas, zaka ce annas ɗin na farko dukan mutane ake nufi, to ina waɗanda aka yi gangami a kansu, ina masu maganar, sun faɗa wa junansu kenan? Kaga ba haka ba ne. Annas na farko alladhina qala lahumun nas, kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa a risala, mutum huɗu ne rak Allah ya kira wasu annas. Sannan innan nasa qad jama'u lakum, annas din da ake nufi a nan su kuma su ne waɗanda suka gudu bayan gama yaƙin Uhudu, kafiran da suka halarci yaƙin Uhudu. Kaga ba duka kafiran duniya ne suka haɗu ba, ba duka mutanen duniya ne suka haɗu ba, waɗanda ba su zo ba su suka fi yawa ma akan wanda suka zo, amma aka kira wasu annas. Sannan innan nas alladhina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum, innan nas su ne waɗanda suka yi gangami akan su, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka gama yaƙin Uhud. Mutum nawa ne suka je yaƙin Uhud? Dukkanin su mutum 313. Kaga waɗanda suke gida ba su zo ba su suka fi yawa ma akan wanda suka fito, tunda yaƙi ne da ba a san da shi ba, ba a shirya masa ba, ba a ma fito domin shi ba. Saboda ka kaga annas a nan hal kowa ya san cewa wannan al'am ne urida bihi al-khusus, ana nufin ba'dun nas, ba'dun nas alladhina qala lahum an-nas ay qala lahum ba'dun nas, inna an-nasa ay inna ba'd an-nas qad jama'u lakum, ana nufin wani sashi na mutane, ba kowane mutane ba. To dan menene zaka fahimci cewa umirtu an uqatila an-nas ana nufin duk duniya? Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa al ɗin nan al ahdiyya ce, al ce lil ahd. Annas ana nufin mushrikai waɗanda suke yakar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka hana shi sakat, suka mai da jaziratul arabiyya a lokacin ta zama guri ne na tallata kafirci da bautar wani Allah da yakar musulunci. Musulunci kuma farkon kafuwarsa, tun farkon kafuwarsa ya zo domin aljaziratul arabiyya, tsibirin Larabawa, ya kasance wani yanki ne wanda zai zama shine cibiyar addinin musulunci ta duniya gaba ɗaya. Saboda haka akwai buƙatar a tsaftace shi daga dukkan waɗanda ba musulmi ba, don ya zama nan ne cibiyar da musulunci zai fantsama ya shiga ko ina duniya. Saboda haka wasu suka ce annas a nan ana nufin mushrikan Larabawa waɗanda suka koro Annabi da sahabbansa suke yaƙarsa, su ake nufi da umirtu an uqatila annas. Akwai wanda suka yi wannan fassara. Ala ayi halin, babu wani wanda ya fassara wannan annas da cewa duk mutane ake nufi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, ƙarƙashin sharhin wannan hadisi, ya kawo fuskoki guda biyar da malamai suka yi takhrijin wannan hadisi, suka yi fassararsa. A cikinsu duka babu wanda ya ce ana nufin kowa da kowa. Shi kaga wani zo ya fahimce shi cewa ana nufin ka yaƙi kowa da kowa sai ya ce la ilaha illallah, wanda ya saba wa nassoshin Alqur'ani, ya saba wa ijma'in malamai, ya saba wa sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ash-shahrul haram bish-shahril haram, idan sun yaƙe ku a wata mai alfarma kuma ku yaƙe su a wata mai alfarma. Wal hurumatu qisas, abubuwa masu alfarma akwai kisasi a cikin su. Faman i'tada alaikum, wanda duk yayi muku ta'addanci, fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, kuma ku yi masa ta'addanci gwargwadon irin yadda ya muku. Wattaqullaha, kuma ku kiyaye dokokin Allah, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, ku sani lalle Allah yana tare da masu kiyaye dokokinsa. Wannan jumla ko kuma wannan aya, Ubangiji subhanahu wataala kamar ƙarin bayani ne yake yi. A can baya Allah subhanahu wataala ya hana a yaƙi waɗanda suke yaƙar musulmi yayin da suke cikin masallaci, suke cikin haramin Makka, har sai idan su suka fara yaƙi. Wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa akwai gurare masu alfarma da bai halatta a tsiri yaƙi a cikinsu ba, amma da zarar suka yaƙe ku a cikin wannan guri, to kuna da dama ku tashi kuma ku kare kanku, ku yaƙe su kamar yadda suka yaƙe ku. Wato wannan alfarmar wannan guri ba za ta hana ku yaƙe su ba. To a wannan aya sai aka ƙara nuna cewa to ba guri kaɗai ba, har ma lokaci mai alfarma, shi kansa lokaci mai alfarma waɗanda yake da daraja, wanda aka hana yin yaƙi a cikinsa, kamar watannin nan guda huɗu masu alfarma, in suka yaƙe ku a cikinsa, a cikin ɗaya daga cikin waɗannan watanni, to alfarmar wannan wata ba za ta hana kuma ku yaƙe su ba. Tunda har suka keta alfarmar wannan wata suka yaƙe ku, kuma kuna da dama ku keta alfarmar wannan wata kamar yadda suka yi ku yaƙe su. Kamar yadda muka ce, lokacin da musulmi za su koma shekara ta bakwai bayan shekara ta shida a watan Zulqa'ida, an hana su shiga garin Makka domin su yi umara. Kafirai sun hana su, an yi sulhu akan cewa za su dawo a shekara ta gaba, ita ce shekara ta bakwai bayan jirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To lokacin da suka zo za su taho umara, sai suka ji tsoron kada mushrikai su ki cika musu wannan alkawari. Wataƙila sai bayan sun shiga Makka, ba shi ba su shigo da wasu makamai ba, don mushrikai sun ce ba za su shigo ba sai da abin da mutum kawai yake riƙewa don kare kansa, amma ba don yaƙi ba, ba kayan yaƙi ba. Akwai yiwuwar su yaudare su, su karya wannan yarjejeniya da suka yi, su mamaye su, su yi musu ƙofar rago. Wannan wani abu ne mai sauƙi a gurin mushriki ya karya alkawarin da ya ɗauka bayan ya riga ya ɗauke shi. To sai suka ji tsoro kar su shigo garin Makka, ga shi ga su a garin Makka, ga kuma a cikin wata mai alfarma, shine watan Zulqa'ida, wanda ba a yaƙi a cikinsa. To idan har waɗannan mutane suka so su yaƙe su, su yaya za su yi kenan? Ga su a garin Makka, in a Makka an ce babu komai sa iya yaƙi, to ai ma kuma ai watan mai alfarma ne, da za su yaƙi a cikin wata mai alfarma? Shine Ubangiji subhanahu wataala ya nuna musu cewa idan har sun yaƙe ku a wata mai alfarma ɗin, kamar yadda aka halatta muku ku yaƙe su a cikin gari mai alfarma in har sun yaƙe ku, to haka nan an halatta muku ku tashi ku kare kanku idan har su suka fara yaƙar ku a cikin wata mai alfarma. Yayin da suka keta alfarmar wannan wata suka yaƙe ku, to kuma kuna da dama ku tashi ku kare kanku, ku keta alfarman watan kuma ku yaƙe su. Wannan yana daga cikin abin da wasu malamai suka faɗa dangane da fassarar wannan al-shahrul haram bishahril haram, cewa wata mai alfarma da wata mai alfarma ana nufin ku yaƙe su idan sun yaƙe ku a cikin wannan watan. Wasu daga cikin malamai sun fassara shahrul haram bi shahril haram da cewa ana nufin yadda suka hana ku shiga ku yi umara a cikin wata mai alfarma, to Allah ya musanya muku da watan wani watan mai alfarmar ku zo ku yi umara a cikinsa. A waccan shekarar da ta gabata, shekara ta shida, a cikin watan Zulqa'ida ne kuka zo za ku yi umaran nan a cikin wata mai alfarma, suka hana ku shiga. To sai gashi kuma Ubangiji subhanahu wataala ya musanya muku wannan watan mai alfarma da wani watan mai alfarma irinsa a shekara ta bakwai, shi ma watan Zulqa'ida. Wannan tafsirin an nakalto shi daga Abdullahi dan Abbas Da wasu daga cikin tabi'ai kamar Qatada da Dhahhak da Suddi da Mujahid. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ya ruwaito daga Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas, wajen tafsirin wannan aya yake cewa fakhirat Quraish bi raddiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-Hudaybiyah muhriman fi dhil qa'dati an al-balad al-haram. Quraishawa sun riƙa alfahari, suna alfahari gaban sauran ƙabilun Larabawa cewa sun hana manzon Allah da shi da sahabbansa su zo su yi umara a cikin wata mai alfarma a gari mai alfarma. Suka riƙa alfahari da wannan, sun hana shi, sun kora shi shi da sahabbansa. Shine yake cewa fa adkhalahu Allahu Makkata fil aam al muqbil min dhil qa'dati faqada umratahu. Sai gashi kuma Allah ya shigo da shi a shekara mai zuwa a cikin irin wannan wata na Zulqa'ida, ya kuma yi umararsa a ciki. Fa aqassahu bima hila bainahu wa bainaha yawm al-Hudaybiyah. Allah ya biya shi, ya masa sakamako na abin da aka hana shi waccan shekarar. Allah ya masa wani sakamako da irin kwatankwacinsa a wannan shekara ta biyu ta bakwai. Hakanan Ibn Jarir ya kuma fitar da wata ruwaya daga Qatada, shi ma yana cewa game da tafsirin wannan aya, a shahrul haram bi shahril haram wal hurumat qisas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun zo don su yi umara a watan Zulqa'ida, tare sun koro hadayarsu tare da su, dabbobin hadaya, har sai da suka zo wani guri da ake kira Hudaybiya. Saddahumul mushrikun, sai mushrikai suka hana su, suka ce ba za su shiga garin Makka ba. Fasalahahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi sulhu da su akan cewa zai koma, amma shekara mai zuwa zai dawo. Ya dawo yayi kwana uku, sun ba shi kwana uku a cikin garin Makka, yayi umararsa, ya gama duk abin da zai yi, amma wala yadkhuluha illa bi silahi rakibin wa yakhruj. Ba zai shiga ba sai da takobin, wato makamin mahayi, wanda mutumin da yake tafiye, yake kan hanyar tafiya, zai riƙe makaminsa domin kare kansa daga wata dabba ko wani mugu da zai kawo masa farmaki. Irin wannan kawai aka yadda mutum ya su shiga da ita wannan makamin. Wala yakhruju bi ahadin min ahli Makka. Sannan in ya shiga ya gama abin da yake yi, kai ya ce zai kama wani daga cikin, ɗauki wani daga cikin mutanen Makka, cikin musulmin da aka hana su yin hijira, mushrikai suka hana su yin hijira saboda raunin su, kai ya ce zai fita da wani daga cikin su, sai dai ya fita ya bar su a nan inda ya same su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga bayan ya abin da ya haƙura, ya yanka hadayarsa a nan Hudaybiya, ya yi masu aski suka yi aski, masu saisaye suka yi saisaye, har sai shekara mai zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka dawo, suka shiga garin Makka, suka yi umara a watan Zulqa'ida, suka zauna cikin garin Makka tsawon kwanaki 3. To mushrikai da suna yin alfahari cewa sun kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun hana shi shiga Makka a cikin wata mai alfarma. Fa aqassahu Allahu minhum, sai Allah subhanahu wataala ya wato ya biya shi, ya masa sakayya akan abin da suka yi masa, ya dawo da shi, ya shigar da shi garin Makka a cikin wannan wata da suka hana shi shiga a cikinsa. Saboda haka kamar yadda suka kore shi a cikin Zulqa'ida, suka hana shi shiga, haka nan ya dawo kuma a cikin Zulqa'ida ya shiga. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ash-shahrul haram bish-shahril haram, wato kamar yadda kuka hana shi shiga a wata mai alfarma, haka nan Allah ya shigo da shi a cikin wata mai alfarma. Ibn Jarir ya kuma fitar da wata ruwaya daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, yake cewa ya tambayi Ata ibn Abi Rabah, yake cewa ya tambaye shi game da fadar Allah ash-shahrul haram bish-shahril haram. Sai yake cewa nazalat fil Hudaybiyya, akan batun Hudaybiyya wannan ayat ta sauka. Muni'u fi shahril haram, an hana su shiga a wata mai alfarma, fa nazalat, sai wannan aya ta sauka bayan sun dawo sun shiga, shahrul haram bi shahril haram, umratun fi shahri haramin fi shahrin haram bi umratin fi shahrin haram. Shi sun rasa umara a wata mai alfarma, Ubangiji ya musanya musu da wata umarar a wata mai alfarma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai samu shiga garin Makka a wannan shekarar ba. Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da ƙudurarsa da nufinsa, cikin hikimarsa ya jinkirta shigar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsawon shekara ɗaya. Hikimar Ubangiji ce ta sa haka. Da Allah ya ga dama Da ya shigar da shi a wannan shekarar. To amma sai Ubangiji subhanahu wataala bai yi haka ba saboda wasu hikimomi. Wataƙila daga cikin waɗannan hikimomi dan a koya wa muminai haƙuri. Idan ba ku samu abu ba a lokacin da kuke neman sa, to ku yi haƙuri, in lokacinsa ya zo za ku samu. Saboda haka a koya wa muminai tun daga wani lokacin haƙuri, don wani zai iya cewa kamar yadda wasu daga cikin sahabbai suka riƙa cewa, yaya za a kalle mu a ce mun zo za mu shiga garin Makka, mun yi wa ihrami, mun shigo da hadayenmu, mun koro hadayenmu, amma a ce wai mun zo wai wasu mutane sun hana mu shiga? Gaskiya ba za mu yadda ba. Akwai wanda suka so a shiga koda da ƙarfi ne, a je a yi umara koda za a yi kashe-kashe a zubar da jini. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda a yi sulhu a koma. Akwai hikima cikin wannan. Waɗannan da suka fusata za su koyi haƙuri, cewa in ka rasa abu kakka ɗauka shi kenan ka rasa har abada. Ubangiji na iya musanya maka watakila wanda ma ya fi shi. Sannan daga ciki Allah subhanahu wata'ala ya sanya shigarsu ta zama shekara ta bakwai. Shekara ta bakwai ɗin nan, kafin su dawo cikin shekara ɗaya ɗin nan sun ƙara ƙarfi, sun ƙara yawa. Domin waɗanda za suka musulunta a cikin wannan shekarar suna da yawa, banda wanda suka zo da suka yi hijira zuwa Habasha a cikin shekara ta bakwai sun dawo su ma Madina. Sannan kuma an samu wasu da suka ƙara shiga musuluncin. Saboda haka za su zo su yi umara da yawan da da ba su da shi. Domin a shekara ta bakwai an samu shiga musulunci da yawa fiye da kowace shekara. Saboda haka kaga za su zo da ƙarfinsu, za su zo da haibarsu, za su zo su cika ido sosai fiye da yadda da suke a shekara ta shida. Don haka za su shigar da tsoro da firgici a cikin zukatan mushrikai abokan gabansu. Don haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara musu cewa sai a shekara ta bakwai za su zo su yi hijira, sannan ya kaddara musu cewa a shekara ta takwas kuma za su yi Fathu Makka. Saboda haka a shekara ta takwas kuma suka zo suka yi Fathu Makka, suka shiga cikin garin Makka babu wata tirjiya ta a zo a gani. An dai ƙoƙari a yi wata tirjiya amma bata kaka kara ka karya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka yana mai buɗe garin Makka, garin Makka ya zama gari ne na musulmi. Saboda haka kaga akwai hikima a cikin wannan. Sannan a ga su kansu kafiran su ga musulmi sau biyu a shekara, shi kansa wannan yana da wani tasiri, wani abu da zai jefa musu a cikin zuciya. Su ga cewa sun zo wannan shekarar an hana su, wata shekarar sun ƙara yunƙurowa sun zo, za su ce kai, mutanen nan da haƙuri da juriya suke da kafewa. Ita ma wannan hikima ce a fahimci cewa musulmi suna da sabati, suna da kafewa akan abin da suka yarda da shi. Kasancewar an hana su shiga wannan shekarar ba zai hana su wasu shekara su dawo ba. To kaga shi ma wannan akwai hikima a ciki. Al-shahrul haram, al-ashhurul hurum, watanni masu alfarma guda huɗu ne, wanda Allah ya ce minha arba'atun hurum, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Cikin watanni 12 da Allah subhanahu wataala ya sanya su ne watannin da shekara take kai komo a kansu, ya ce akwai huɗu daga cikinsu masu alfarma. Hudun nan masu alfarma guda uku suna bibiyar junansu a jere da jere suke, su ne Zulqa'ida, Zulhijja da kuma Al-Muharram. An sanya waɗannan watanni uku su zama masu alfarma saboda a cikinsu ake aikin hajji. Aikin hajji yana farawa daga cikin Zulqa'ida ne har zuwa wato shiga abin nan, har zuwa cikin ƙarshen Zulhijja, har zuwa Zulhijja. Saboda waɗannan su ne watanni guda uku waɗanda suke da alfarma. Don haka aka sanya su masu alfarma don a kiyaye alfarmar aikin hajjin kansa. Domin ce a cikin waɗannan watanni babu tsagaita yaƙi a cikinsu, to zuwa aikin hajjin zai zama da wahala, zai zama hanyar fita a je aikin hajjin za ta zama akwai wahala. To amma in ya kasance watanni ne da ba a ma yaƙar kowa a cikinsa, bai halatta ko da wani ne ya taɓa ɗan uwanka, yadda Larabawa suke girmama abin ɗin, ko da wani ya ga wanda ya kashe mahaifinsa a cikin watan, to ba zai taɓa shi ba. A ce yana neman sa ruwa a jallo ya rama kisan da aka yi wa mahaifinsa, sai suka haɗu, amma a cikin wannan watan Ko a cikin Zulqa'ida, ko a cikin Zulhijja, ko a cikin Al-Muharram, ko a cikin Rajab, to ba zai taɓa shi ba, saboda yadda yake girmama wannan rana. Saboda haka idan akwai waɗannan watanni kuma suka zama su ne watannin hajji, to ko da mushrikai da suke kan hanya daga Madina zuwa Makka, in a ce waɗannan watanni masu alfarma ne, to ba za su taɓa duk wani wanda suka gan shi ya zo wucewa ba. A hadisi ya tabbata cikin sahihain, hadisin Abu Bakra radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: az-zamanu qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. As-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, thalath mutawaliyat ko thalathatun mutawaliyat, dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab wa mudar alladhi bayna jumada wa sha'ban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani ya juya kamar yadda yake lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa ya kaddara waɗannan watanni 12 ne su ne jujjuyawa shekara. To shekara ta zagayo kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tsara ta tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa. Ya ce as-sanatu 12 shahran, wato shekara watanni 12 ne, minha arba'atun hurum, daga ciki akwai huɗu masu alfarma, thalathatun mutawaliyat, uku a jere suke da juna, Zulqa'ida wa Zulhijja wal Muharram. Sannan na ƙarshen su, na hudun su shine Rajab, wanda ake ce masa Rajabu Mudar. Rajabu Mudar ana jingina su da kabilan Mudar saboda suna haramta shi gaba ɗaya, suna haramta shi gaba ɗaya. Suka ce allazi baina Jumada wa Sha'ban, shine wanda yake tsakanin Jumada Thani da kuma Sha'ban. Bayan wannan watan da muke ciki yanzu sai watan Rajab. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wannan gabar allazi baina Jumada wa Sha'ban? Saboda ya kore bid'ar nasi'a. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u 'iddata ma harrama Allah. Saboda kafiran Larabawa sun kasance kafin zuwa musulunci suna da wata biɗa ta jinkirta wata. Saboda haka idan watan Muharram ya zo, suna so kuma su yaƙi a wannan watan, sai su jinkirta shi, sai su ce to wannan watan mu mai da shi Safar ne, Muharram yana zuwa, ko mu mai da shi abin nan watan Safar mu mai da shi shine Muharram. Sai su jinkirta watan Muharram din ya ƙara gaba, shine annasi, ta'khirul Muharram. Da zamana sun jawo Safar, ce to yanzu mu kaddara kawai a Safar muke. Saboda haka sai su je su auka wa kabilar da suke so su yaƙe ta. In Safar ɗin ya kama, sai ce to shikenan, mun mayar da wannan shine Muharram ɗin, mun biya wancan da. To Allah ya ce ziyadatun fil kufr, wannan ƙari ne a cikin kafirci. Bayan kafirci ko kuma ku zo ku yi wannan. To Mudar suna haramta shi gaba ɗaya, sabanin kabilar Rabi'a. Su suna da wannan bid'ar ta nasi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi baina Jumada, shine wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. Dan kakka ɗauka wani ne daban. In dai Jumada ya wuce, to wanda zai kama Rajab ne. Kakka ce ka jinkirta Rajab ɗin, shine allazi baina Jumada wa Sha'ban. Shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan ƙari, yace abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umara guda huɗu, dukkaninsu yayi su fi ashhurul hurum, dukkaninsu yayi su fi ashhurul hurum, a cikin watanni masu alfarma. Wanda wannan yana nuna cewa umara a cikin watanni masu alfarma ta fi falala. Mutum ya umara a Zulka'ida, ko ya umara a Zulhijja, ko ya umara a Al-Muharram, ko ya umara a Rajab, suna da falala saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yayi. Akwai hadisin umratun fi Ramadan ta'dilu hajja ko ta'dilu hajjatan mai. Matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata haka, Ummu Sinan ko Ummu Ma'qil, lokacin da ta yi niyyar fita hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama bata samu fita ba saboda uzuri. Dan ta ce suna da abin wato taguwarsu guda biyu wanda suke tatsan nono. Abu Sinan shi mijinta ya fita da ɗaya, ya fita yaƙi fi sabilillah da ɗaya, saura ɗaya. In aka fita hajji da ita, to kuma ba abin da za a samu abinci. Saboda haka sai bata bi Annabi sallallahu alaihi wasallam hajji ba.
To shine ta zo tana kukan bata samu fita a hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya umarce ta ta je ta yi umara a Ramadan. Ya ce saboda umara a Ramadan tana daidai da hajji tare da ni. A nan yana nufin cewa duk wanda ya umara a Ramadan kamar ya yi hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ba zai zama kamar wanda ya hajji ba ma shi kadai ba tare da manzan Allah ba, bare ya zama ya yi kamar tare da manzan Allah. Saboda kowa ya san cewa aikin hajji ya fi aikin umara, ya fi aikin umara. Ita wannan mata tana daga cikin ashabul a'zar, wanda yake da uzuri, wanda yake da uzuri ana ba shi ladan niyyarsa da yayi, ta yi niyyar fita hajji tare da manzan Allah, tana da ladan niyyarta da ta yi, sannan kuma da ladan umararta. Saboda haka Annabi ya ce ta'dilu hajjatan mai. Amma yanzu dan ka je kai umara a Ramadan, kakka sa ran cewa hajjin ka ka hajji kai, kuma cewa ka abin nan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a duka hajjinsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi su ne a cikin ashhurul hurum, wanda wannan yana nuna da gangan Annabi, wato da sani Annabi yayi haka, ba wai musadafa bace, ba haka kawai abin ya faɗo kwatsam ba ya ga bari ya je, a'a, ya kintaci watan mai alfarman ya je yayi shi a ciki. Annabi a umararsa guda uku duk yayi su ne a cikin Zulqa'ida, sai ɗaya da yayi ta a cikin Zulhijja wacce yayi ta tare da umararsa. Annabi bai taɓa yin umara a cikin Rajab ba, Annabi bai yi umara a Rajab ba, yayi su ne guda uku dukkan su a Zulqa'ida, sannan kuma sai wannan da yayi, sai wacce yayi tare da hajjinsa ta kirani. San hajjin kirani hajji ne tare da umara. To wannan su suka bada umararun Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa guda huɗu ne yayi, kuma yayi su a cikin ashhurul hurum. Wannan tatabo Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta yin abu ɗaya, biyu, uku, yana nuna falalarsa, yana nuna falalarsa. Hadisin umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i, wannan yana nuna falala ne, yadullu ala fadlin wala yadullu ala tafdil. Akwai bambanci tsakanin fadl da tafdil. Fadl shine a faɗi falalar abu, tafdil kuma a fifita shi akan wani. Saboda haka falala ce, ba yana nuna cewa ya fifita akan umarar cikin watannin ashhurul hurum ba. Saboda haka Annabi ya zaɓi yin umara a cikin ashhurul hurum, kuma dukkan su a cikin wannan yayi. Saboda haka wannan shine zai fi rinjaye. Kuma mafi yawancin salaf magabata sun fi yin umara a cikin aksar abin a cikin ashhurul hajj, a cikin ashhurul hurum, sun fi yin umara a cikin waɗannan watanni. Allah ce wal hurumatu qisas, duk abubuwa masu alfarma akwai kisasi a cikin su. Wannan Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan ka'idar don ta zama hukuncin ya game ko ina. Wato duk wani abu, duk wani wanda zai yi wani laifi ya fake da ko wani lokaci mai alfarma ko wani guri mai alfarma, to wannan ba zai hana shi ma a yi masa sakayya ba a cikin wannan lokacin ko a cikin wannan guri. Wato dan mutum ya yi laifi ya shiga guri mai alfarma, kamar ya shiga wato masallaci mai alfarma ko ya shiga garin Makka, ba zai sha ba, ba zai hana a yi masa kisasi ba. Za a yi masa kisasi saboda shi ma ya yadda ya yi laifi a cikin wannan lokaci ko a cikin wannan guri. Shine ka'idar ta zo, ba wai ta takaita ne akan abin da ya shafi yaƙi kaɗai ba, dukkan wasu abubuwa mai alfarma to akwai kisasi a ciki, za a iya kisasi a kansu. Saboda haka ya shafi hurmatul makan, ya shafi hurmatul zaman. Wannan ayar tana nuna cewa hurmatun nafs a'zamu min hurmatil azmina wal amkina. Wato alfarmar da rayuka suke da ita tafi alfarmar da lokuta da zaman da gurare suke da shi. Duk alfarmar guri da duk alfarmar lokaci, alfarmar ran musulmi ta fi shi. Saboda haka idan mutum ya kashe musulmi, akwai kashe mutum a cikin guri mai alfarma, to ba za a ce saboda yana guri mai alfarma ba shikenan ya sha. A'a, ran da ya kashe tafi alfarma. Saboda haka a tashi a kama wancan a yi masa kisasi. Ko mutum ya kashe mutum a wani lokaci mai alfarma, ba za a ce saboda ana cikin wani lokaci mai alfarma ba a ƙyale shi. A'a, ran wannan da ya kashe ya fi Alfarma sama da lokacin da ya yi kisan a ciki, domin ya kasance ba za a riƙa yin kisasi ga wanda suka yi kisa a lokuta masu alfarma ko a guri masu alfarma ba, to za a zubar da alfarmar rayuka. Saboda haka sai ya zama na kowa yake so ya yi laifi, to sai ya kintaci guri mai alfarma ko a lokaci mai alfarma sai ya yi, domin ya san in ya yi ruwa ta sha. To shine Allah ce a wal hurumatu qisas. Kuma ai wannan gurare da wannan lokuta ba su zama suna da alfarma ba sai dan ayyukan da suke kasancewa a cikinsu. Waɗannan ayyukan kuma ba za su samu ba sai da masu yin aikin. Saboda haka kaga a tsare rayukan da suke yin aikin ya fi akan a tsare shi gurin ko zamanin da ake aikin a cikinsa. Garin Makka ko garin Madina ai ba su kasance da wannan alfarma ba sai saboda abin da yake ya gudana a cikinsu. Su waye suka yi abubuwan da suka ya gudana a cikin wannan guri har ya samu wannan alfarma? Mutane ne. Su saka ga ashe a tsare rayukan na mutane yafi a ci gurin za a tsare saboda sama da wannan. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, wanda duk ya muku ta'addanci to kuma ku yi masa kwatankwacin yadda ya muku. Yayin da mutum yayi ta'addanci ya wuce iyaka, ya shiga haƙƙin wani, shine al-i'tida. Mutum ya wuce haƙƙinsa ya shiga haƙƙin wani. To ramuwar da mutum zai yi shi ba ta'addanci ba ne, to amma an kira su ta'addanci saboda abin da aka sani a lugar Larabci ana kiransa al-mushakalatul lafziyya, wato yadda aka kira aikin da ya ta'addanci, to shi ma bara a yi masa ta'addanci ya ji da daɗi. Kamar yadda zaka ce ne in ka ci mutunci na zan ci mutuncinka, ma'ana zaka rama irin abin da ya maka. Shi da ya yi cin mutunci ne, amma kai ramuwa kai, to amma ka kira shi cin mutunci don ya fahimci cewa cin mutunci baya da daɗi, tunda ba zai so ka yi masa ba. To wannan shine abin da Laraba suke kira al-mushakala al-lafziyya. Saboda wannan mushakalan ne aka kirawo abin i'tida, ba dan cewa musulmi ya halatta ya ta'addanci ba. Babu inda aka halatta musulmi ya yi ta'addanci haka kawai, kamar yadda Allah yake cewa wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ko kuma inda Allah subhanahu wataala yake cewa yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna yaudara Allah, Allah ne mai yaudarar su. Allah baya yaudara haka kawai, to amma sakamakon yaudarar su ne take yake komawa a kansu, sai aka kira abin khida. Amma Allah subhanahu wataala baya yaudara, shi yasa baya daga cikin ayyukan Allah yaudara. Ba za ka ce Allah cikin ayyukansa yaudara saboda ya ce wa huwa khadi'uhum ba, ka ce yana daga cikin sufofin Allah ko sunayen Allah al-mukhadi'u, baya daga ciki, baya ciki, saboda wannan min babul muqabala ne. Amma Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. To wannan ayar faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, wasu daga cikin masu tafsiri sun tafi akan cewa wannan ayar ta sauka a Makka lokacin da musulmi suke yan kaɗan, walaysa lahum sultanun alal mushrikin, cewa ba su da wani iko da za su iya yin wani abu idan mushrikai sun yi musu, don haka ba su da hanyar da za su iya ramawa, ba su da kuma wanda za su kai masa kukansu shi kuma ya karɓo musu haƙƙinsu. Saboda a lokacin kamar ma gwamnatin da take gudanar da ƙasar Makka ɗin ta halatta cewa a ci mutuncin musulmin, tunda su manya-manyan waɗanda su ne ke riƙe da ragamar mulkin jama'a su ne ma a kan gaba wajen cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Kaga babu magana cewa an zalunci Bilal ya je gaban Abu Jahal ya ce Abu Jahal wani ya zalunce ni, to shine farko wanda zai zalunce shi. Ko an zalunci Khabbab ibn al-Arat, wanda daga cikin musulmi dai a lokacin ya je ya kai kukansa gurin wani wanda yake da iko don ya karɓo masa haƙƙinsa. Abin nan Wa'il, Amr al-As ibn Wa'il, mahaifin Amr ibn al-As, kun san kissarsa da Khabbab ibn al-Arat lokacin da ya ci bashi, ya karɓi basussukansa, domin Khabbab ibn al-Arat yana kira, to yana kira irin makamai haka su takubba da kibau da masu da waye, yana zuwa karɓi kayansa. To da ya musulunta sai ce bai biyan shi. To shine ya je ya ce ya biya sa kuɗin, sai ce bai biyan sa. Ya ce ba ka yarda da Muhammadu ya ce akwai kiyama ba? In an je can can ma mu ne manyan, na biya ka a can.
Allah ya saukar da afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. La ce kalla. Saboda haka kaga ashe babu wanda musulmi za su je su kai wa kuka dan an cuce su. To shine Allah subhanahu wataala ce to duk wanda aka cuce shi in yana iya karɓar haƙƙinsa ya karɓa, amma kai ya wuce daidai haƙƙinsa, kai ya wuce daidai haƙƙinsa. Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito wannan tafsirin daga Abdullahi ibn Abbas ta hanyar Ali ibn Abi Talha, yake cewa fadar Allah fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, yake cewa fa hadha wa nahwuhu nazala bi Makka wal muslimuna yawma idhin qalil. Irin wannan sun sauka ne a Makka lokacin musulmi suna yan kaɗan, wa laysa lahum sultanun yaqharu mushrikin, ba su da wani ƙarfin da yafi da za su iya murƙushe mushrikai da su. Wa kana al-mushrikina yata'atawnahum bish-shatmi wal adha, su kuma mushrikai kullun suka gansu banda zagi da cutarwa ba abin da suke musu. Al-muslimina man yujazi minhum an yujazi bimithli ma utiya ilai. Sai Allah subhanahu wataala ya umarci musulmi cewa wanda zai iya karbo haƙƙinsa ya karbo gwargwadon cutar da aka yi masa, aw yasbir, in kuma ba zai iya ba ya haƙuri, aw ya afu, ko yayi afuwa, fa huwa amsal, wannan ma shi yafi yayi afuwar. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, Allah ya karfafi musulunci da daula, ya zama akwai sultan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba. To a nan duk wanda aka zalunta kada ya ce shi zai kwato haƙƙinsa da kansa, sai ya je ya kai kukansa wurin wanda zai karɓa masa haƙƙinsa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yake cewa falamma hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina wa a'azza Allahu sultanahu amara al-muslimina an yantahu fi mazalimihim ila sultanihim. Lokacin da Annabi ya yi hijira ya koma zuwa Madina, Allah ya ƙarfafa musulmi, ya ba su daula, ya ba su mulki. Ce to shikenan, duk wanda aka cute shi aka zalunce shi sai ya kai kuka zuwa ga wanda yake da iko. Wa Allah ya aduwa ba'dhum ala ba'd ka ahli jahiliya, kada wani ya riƙa ya wuce iyaka ya zalunci wani kamar yadda mutanen jahiliya suke yi. Da yawa daga cikin magabata da da yawa daga cikin fuqaha sun halatta wa musulmi idan bai samu wanda zai yi masa shari'a ya karɓo masa haƙƙinsa ba, ya ga zai iya karɓar haƙƙinsa, to zai iya karɓar haƙƙinsa, amma banda abin da ya shafi hudud ko uquba. Abin da ya shafi haddi ne kamar kisa ko yanke wata gaba ko wata uquba da ta shafi duka, to wannan dole sai ya kai shi zuwa ga mai hukunci. Idan babu wanda zai kai abin zuwa gare shi, to sai dai ya haƙuri. Amma ba a ce ba inda aka yarda cewa in haddi ne mutum ya yi haddi da kansa. Mutane ba sa zartar da hudud sai an kai shi gaban sultan. Ko da ka ga yadda abin ya faru, ka ga cewa wannan shine ya yi kisan, ka a gaban ka ya yi kisan, to a ka'ida ba ka da ikon kai ka kashe shi a nan take. Dole sai dai a kama shi a je a kai shi gaban alkali a tabbatar masa da laifinsa da shaidu ko ya yi ikirari, sannan sai a zartar masa da hukuncin kisan. Amma ba a ɗauki dokar a hannu ba. Inda ya shafi haddi, to babu wani malamin da ya halatta cewa mutane za su iya haddi a karan kansu. In aka buɗe wannan ƙofa shikenan kowa ma sai ce an yi masa bara ya ɗau fansa, kaga shikenan rayuwa ba za ta yi kyau ba. To suka ce idan abin wani haƙƙi ne kamar haƙƙi na dukiya misali, mutum ne ka bashi bashi ko ya sayi kayan ka ya ce zai kawo maka kuɗin, amma yana da kuɗin ya hana, sai aka yi wata rikita-rikita kuɗinsa ya zo hannunka. To musulmi malamai sun halatta maka cewa ka riƙe iya adadin abin da ya karɓa naka, sauran inda canji ka bashi, in babu canji ka riƙe duka. In ce matuƙar wannan abin da ya shafi haƙƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta wa Hindu bint Utba lokacin da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa inna Aba Sufyan rajulun shahih, mijina Abu Sufyan mutum ne mai matsananciyar ruwa, kankamo ne, la yutini min an-nafqati ma yakfini wa yakfi baniya, baya bani abincin da zai ishe ni da 'ya'yana. In ya tashi zai ba mu abin da ba zai wadatar da mu ba, saboda yana tsoron ya ƙare. Ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai abin da na ƙara daga cikin dukiyarsa bai sani ba, in akwai abincin ajiye sai ta je ta ƙaro, in kuma kuɗi da za ta sayo abincin sai ta ɗauka ta sayo su ci da 'ya'yanta. Shine take tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai falah fa hal alayya fi dhalika min junah, tana da laifi a cikin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita khudhi min malihi bil ma'rufi ma yakfiki wa yakfi baniki, ki ɗauki abin da zai ishe ki ishi 'ya'yanki.
Annabi ya halatta mata ta ɗauki daidai buƙatarta, ba ta ɗauki abin da zai fice buƙatarta ba, wannan idan har ba zai ishe ta ba. To wannan shi ma malamai suna cewa min gairi mafsada. Idan kasancewa ɗaukan haƙƙinka ba tare da saninsa ba zai bayu zuwa ga wata ɓarna, ko a yi kashe doke-doke ko a zubar da jini, to shi ma bai halatta ba. Sai idan ka san cewa in kai zamiyar ka ɗauki haƙƙinka babu wani abu da zai biyo baya da ya fi haƙƙin naka da aka riƙe muni. Domin idan ya zama na garin neman haƙƙinka rigima ta kaure, an yi faɗace-faɗace, an zubar da, to bai halatta ba. Saboda haka sai in kana da tabbacin cewa kana da zato mai ƙarfi cewa wannan cirar haƙƙin naka ba zai bayu zuwa ga mafsada ba. Malamai sun sanya wannan sharaɗin. Wannan ita ce mas'alar da suke kira mas'alatu zafar, yayin da mutum ya ga haƙƙinsa a gurin wanda ya riƙe masa haƙƙinsa, yana da dama ya ɗauka. Da yawa daga cikin malamai sun halatta wannan. An samu kaɗan daga cikin malamai wanda suka ce bai halatta ba domin cin amana ne, ya ci amana ka kai maka ci amanarsa. Suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce addil amanata ila man tamanaka wala takhun man khanaka, ka bada amana zuwa ga wanda ya baka, ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Malamai waɗanda suke halatta ka cire haƙƙinka suka ce wannan hadisin ai baya nuna cewa ka karce wanda ya riƙe haƙƙinsa ai bai ci amana ba, saboda haka ba zai shiga cikin wala takhun man khanaka ba, shi bai ci amanarsa ba, saboda haka ba za a ce masa ya ci amana ba. Ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Akwai muna tare da baƙonmu da muka yi, Sheikh Yaqub Musa, wanda yake zuwa da ƙasar Saudiya lokaci bayan lokaci, ya zo nan ƙasar ya shiga ƙauyuka, ya yi wa mutanen ƙauyuka daura, ya karantar da su wasu daga cikin littattafan musulunci, ya ilmantar da su. Mun san cewa galibi daura ana yin ta a cikin birane, masu zuwa daura sukan zauna ne a cikin manya-manyan hotel-hotel suna shan raba. To shin ya tashi yana tafiya ne ƙauyuka, a can ƙauye inda mu ma 'yan birnin ba sun zuwa muke ba, to can yake zama ya zauna ya musu daura, ya karantar da su wasu daga cikin littattafai irin su usulus salata da sauransu. In aka samu wasu ɗan lokuta kuma ya koma, har ma akwai inda suka gina masallaci, suka buɗe masallaci, aka samu liman, kuma yake samun lokaci bayan lokaci yana zuwa yana karantar da su. Allah subhanahu wataala ya sa yau wannan karan ma ya zo kusan satin sa biyu da shigowa Najeriya, ya kuma ziyarci wasu gurare, ya yi sha'awar cewa zai zo ya kawo mana ziyara wannan majalisi namu domin ya ga 'yan uwansa su gan shi, ya yi farin ciki da irin wannan haɗuwa da muke yi. Don haka za mu ba shi ko da minti 5 ne ya ce wani abu. Don haka Sheikh Yaqub, bismillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، في الحقيقة بالعربية.
Kai da Hausa.
In yi da Hausa?
Sun fi son kai da Hausa.
To shi kenan. Ko da yake Hausar wannan ba damuwa.
ba komai za su Inda bai cika.
Ina ma Allah godiya da ya gama ni da ku. Ina ma Allah godiya. Wallahi na yi farin ciki da na samu 'yan uwana wanda muke akan manhaji, akan hanya ɗaya. Ittiba'u kitabillah wa sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam, biyayyar littafin Allah mai girma da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar salaf salih, yanda su suka fahimta. To abin da zan faɗa ko da yake a dunkule ne, lokacin aka ce lokacin sallah ya zo, abin da zan ce ku yi ƙoƙari irin wannan mazauni, irin wannan ilimin, ku yi ƙoƙari kar ku sake akan irin wannan mazaunin. Komin aikin mutum ya yi ƙoƙari a lokacin Majalisan nan na karatu, kar ya ce wani aiki ya kama shi. Gama akwai malaman da suka malamanmu wanda suke ce mana man ghaba khab wa akala nasibahu al-ashab, wanda bai zo karatu ba to ƴan uwan shi wanda suka zo za su ci raban shi. Kun gane? Kuma ilimi kamar wannan tafsiri, in lokaci wani aiki na duniya ya kama ka baka zo ba, sai ka ji malam iya cewa yanda ya wuce mana gaba, yanda kaza, sai ka dinga tunani to me ya wuce. Kuna ji? Kuma abu na muhimmanci nake so in faɗa muku, tun da Allah maɗaukakin sarki, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, tun da Allah ya shirya mu akan wannan hanya madaidaiciya, abin da muke so mu yi ƙoƙari mu kama da sunna. Duk abin da za mu yi mu ƙoƙari, abin da nake sunna kitabullah wa sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam nake nufi, kitabullah wa sunnatan nabi ala manhaj as-salaf as-salih. Sunnan nan mu kera ta akan mu, duk wanda ya ganka ya san lalle kana kwaɗayin sunna, duk inda take sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kai ƙoƙari kai aiki da ita. Kuma a lokacin ma, a wannan lokacin da muke yanzu zamanin nan, bambancin da yake akan ahlus sunna ba kaɗan ne ba. Ina ƙoƙari mu haɗa kanmu dan mas'ala akwai wanda suka gabace mu sun yi ikhtilafi a ita, akwai ta manyan malamai sun yi ikhtilafi, sai mu zo muna haraba tsakaninmu, wannan kaza, wannan ƙungiyar daban, wannan bai kamata ba. To mu daddara duk mas'ala in ta takura ma mutum da ya zanna da ɗan uwan shi daidai karatun shi bai kai haccan ba, a zanna har abin ya isa da haraba da bacin zuciya da fishi. Malamai alhamdulillah suna sai a zo gurin malam a zanna a ji abin da zai ba da fatuwa ko zai warware wannan mas'ala. Amma mu zanna a junanmu, a zanna dan mas'ala jalsatul istiraha, ko kai kan saka hannunka bayan ruku'i shi bai zaba, a zanna ana ta hayaniya, wannan bai dace ba. Mu haɗa kai, abin da muke so a wannan zamanin da muke yanzu, in kuka duba a Twitter ko kuka ji a garin Larabawa ko a nan, 'yan sunna sun futar da sufiya da shi'a, muka zama yanzu a junanmu yake. To abin da nake so ku kula da shi, mu haɗa kanmu, mu zo, tunda alhamdulillah Allah ya ba ku malamai, ana wannan tafsiri, ana wannan bayani, ana yaɗa sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. To a kama ya zama kar ku bar shaidan ya shiga tsakaninku, tunda aqidar ɗaya ce, manhajin ɗaya ne. Kun gane? To abin da wasiya ta kenan. Ina da wani jajo kuma a lokacin ma malamai a dinga ba su girman su. Abinda gama yanzu ko kun zo nan kun yi zaman karatu, duk wanda bai san darajar malami ba, shi ba darajar malami ba a durƙusa mai ko a dinga yi kamar tsofi ana shashafe, lala, darajar shi a bashi makamin shi. Ba za ka yi ka zo ka yi karatu don ka ce za ka yi jayayya da shi, ko ka kama tambaya don ka yi binkicen shi ilimin shi har ina ya isa, wannan duk bai dace ba. Albarkar ilimin da za ka ɗauka tana albarkar alaƙarka da malaminka. Kuma shi ladabin ilimi, ladabi da malami da ilimin kanshi da ɗan uwanka wanda kuke tare. Ba za ka zo ba ka ce gama malamai suka ce ilimi shibir ish ɗanu ɗani shi aka ce ilimi ɗani uku ne. Akwai wanda za su shiga na farko sai ga kanshi shi Ibn Taymiyya ne, lala, har malamin nashi wanda ya ɗauki ilimi sai ka ga iya ɗan raina wani abin da yake faɗa. To abin da nake so ku yi tunani da wannan, a ba ma malami makamin shi, dan uwanka wanda kuke karatu ka bashi makamin shi, kuma kar shaydan ya shiga tsakanin mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Abinda muka ji ɗin nan, Allah subhanahu wataala ya sa mu sanya shi a cikin ayyukan mu. Kuma muna masa addu'a kamar yadda Allah ya kawo shi lafiya, Ubangiji subhanahu wataala ya mai da shi A can cikin iyalansa lafiya, saliman ghaniman, wa jazakallahu khairan.
Jazakallahu khair.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.